Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu, wanda za mu gabatar muku da shi mai suna Zulfa. Labarin da ya ƙunshi soyayya da kuma ƙalubalen rayuwa da kuma fasaha. Da fatan za ku kasance da mu domin kawo muku wannan ƙayataccen labari a cikin wannan tasha tamu mai suna Dausayi TV Channel. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin a koda yaushe domin ba ku nishaɗi tare da jagora Abban Dausayi. A sha sauraro lafiya. Jericho Oxford, USA, 6 a.m. Wani haɗaɗɗen guri na gani wanda duk ƙasan wajen malale yake da grass carpet, ga iska mai sanyi sai kaɗawa yake. Ga kyawawan flowers a wajen wanda a jere suke according to their colors. Can wani gefe daban kuma swimming pool ne wanda ba shi da zurfi sosai kuma kalar sea blue ne. Can na hango wani bature sanye da black suit and white shirt ta ciki ya zo ya wuce. Inda ya tafi na da ido sai na kalla. Yana ma mutum magana amma dai bana jin abin da suke faɗi. Juyawa na ga ya yi inda ya fito. 30 minutes later gani ne wata mata wadda nake da yaƙinin cewa 'yar Najeriya ce ta wuce saɗaf-saɗaf, na bi bayanta. Oh Allah 'yan nan. Tun ɗazun fa ake jiranki, amma kika wani zauna kamar wata sarauniya. Kin san dai na faɗa miki ba na son wulaƙanci. In har dai ba za ki musu aikin da suka kawo ba, ki faɗa musu tunda ba ke kaɗai kika iya abin da suke so ba. Haba, dan kawai kin ga Allah ya miki farin jini, ni kam ma komawa zan yi, ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Matar ta faɗa wa budurwar da ba za ta wuce 17 years ba cike da ɓacin rai. Wayyo Allah ummata, ki haƙuri kar ki tafi ki bar ni. Ba zan sake wulaƙanci ba. Wallahi. Budurwar ta faɗa cikin kuka because babu abin da ta tsana a rayuwarta kamar ganin ɓacin ran wannan matar. Ya isa, ba sai kin min kuka ba. Mu je ki yi wanka sannan ki je ki sallame su. Matar ta faɗa cikin kwantar da murya. Sai yanzu nake so nake ƙare musu kallo, fara ce tas amma irin bafulatanan nan ce ita. Ita kuma ba za ta wuce 47 years a duniya ba, ga jikinta a murmure, alamun hutu ya zauna a jikinta. While ita yarinyar dirarriya ce, wato full option figure 8. Komai nata ya zauna daɓas a cikin wata 'yar ƙaramar half vest ɗin jikinta, sai ɗan wando wanda ya kusan kaiwa gwiwa amma a matse yake. Kuma yarinyar ba fara ba ce, irin baƙaƙen nan wanda ake kiran su da black beauty. Ga eyes nata manya-manya kuma a lumshe suke. Bakin nan ɗan tsut da shi sai ka rantse big bomb sweet ba zai shiga ba. Irin na hancin nan kamar biro, tsantsar tsininta, ga suma kwance luf-luf a kan goshinta har irin sajen nan ya mata. A gefen fuska ga sumarta akwai tsayi because har reto yake yi a gadon bayanta. In taƙaice muku gaskiya, yarinyar ta haɗu fiye da tunanin mai tunani because babu abin da wasu fararen za su nuna mata in ban da haske. Wata hanya na ga sun nufa daga baya, suna isa wajen ƙofar wajen ya buɗe da kanshi. Ƙarfe 8 na safe. Maganganun da nake ji ƙasa-ƙasa ne ya sa ni ƙarasawa wajen ƙofar inda nake ji. Tsayawa nan ina ƙarewa wajen kallo. Haɗaɗɗen waje ne wanda komai na wajen fari da golden ne, ga dogon tebul da kuma kujerun da ke zagaye da shi, wanda irin na cikin conference room ne. Kowane gaban kujera akwai tea cup da kuma sandwich wanda nake kyautata zaton breakfast ne. Ga gurin babu baƙin fata ko ɗaya, dukkaninsu baturai ne, sai wani mutum wanda ya ɗauke min ido because shi ne kawai ya fita daban a cikinsu saboda ba shi da bambanci da Balarabe. Tsantsar haɗuwar shi da kuma yanayin shi da bai yi ɗiba da waɗancan ɗin ba. Wani bature na ga ya shigo sannan ya yi clearing voice nashi kafin ya ce, "Excuse me here." Ji kake tsit because duk sun yi shiru, sannan ya ci gaba da faɗin. Sannan ya ci gaba da gaya musu shugaba yana hanya. Yana gama faɗin haka ya juya wata mai irin shigar shi amma ita skirt ne ba wani ba. Ta shigo da trolley, nan da nan ta fara kwashe teacups da sandwich plate ɗin gabansu, wanda wasu an cinye wasu kuma rabi aka ci. Tana ɗauka tana goge wajen cike da nuna ƙwarewarta a aikinta.
Tana gamawa ta bar wajen. Ji kake kwas kwas, ma'ana ƙarar takalmi. Nan kuwa kallo ya koma inda suke jin sautin, amma banda wannan Balaraben because shi ne wanda ainihin ya ba wa ƙofar baya. Eyes nashi ya lumshe lokacin da ƙamshin turarenta ya ma ƙofar hancin shi sallama. A hankali ya buɗe idanun shi fes kuwa ya buɗe su a bayanta. Dan har ta shige shi, ita kuwa sanye take da wata doguwar riga mai buɗaɗɗen ƙasa. Peach color, gashi ta yi ɗaurin turban a kanta. A hankali take takawa har ta ƙarasa wajen zamanta. "Good morning, miss," suka faɗa. Lokacin da ta zauna, amma banda wannan Balaraben, wani Bature ne ya fara magana cikin harshen Turanci yake faɗin. "Sunana Maxwell. Shi ni ne MD na kamfani. Mun kawo miki wani aiki ne kuma mun san ke kaɗai za ki mana yadda muke buƙata." Wani remote ya ɗauka sannan ya danna, nan take wani ƙaton foto ya bayyana. Ita dai babu abin da take yi illa bin shi da na shaninta take yi, sannan ya ci gaba da faɗin. "Wannan shi ne Mumbai Phoenix Mall. Muna so a yi mana wannan zanen ne. Sannan kuma za mu ba ki Sannan muna ganin za mu ba ki kimanin miliyan 720,000 idan aka lissafa da kuɗin Najeriya. Da fatan wannan ɗin ya yi." Ya koro mata bayani haɗi da tura mata wani fayil ɗin hannun shi, kallon fayil ɗin ta yi haɗe da kau da kanta gefe, while dukkaninsu suka zuba mata na mujiya. Ga wajen ya ɗauki shiru, banda ƙarar AC babu abin da ake ji a cikin conference room ɗin. Ji ta yi a jikinta ana kallonta because tun da ta shiga wannan gurin take jin feeling ɗin. Mayar da dubanta ta ga wanda ya kafe ta da ido caraf, idanunsu ya sarƙe da na juna, wanda ya haddasa wa dukkaninsu shiga wani yanayi. Shi ya fara ɗauke idon shi daga gare ta because ya san ko shekara za su yi a hakan ba za ta ɗaga idonta ba, kuma baya son ta ɓata musu lokaci. "I will go through it later," ta faɗa cikin sanyin murya. "It is okay, miss." Wanda ya wakilce su, wato Mr. Maxwell, ya faɗa haɗi da miƙa mata hannu alamar handshake. Ba tare da ta musa ba ita ma ta bata nata hannun. Yayin da sauran ma suka bata suna fita da ɗaya da ɗaya. Yanzu ma idon shi na kanta kuma bai yi shirin tashi daga inda yake zaune ba. Wani bature ne ya shigo wanda nake da yaƙinin cewa shi ma mai aiki ne because kayansu ɗaya da na ɗazu. Fayil ɗin da suka bari ya ɗauka sannan ya fita da shi. Cike da nutsuwa ta tashi za ta fita, daidai ta isa wajen da yake zaune. "Zulina," ya faɗa. Cak ta tsaya because sunan har tsakiyar kanta take ji a duk lokacin da ya kira ta da wannan sunan. "Zulina, fushi kike yi da ni ko?" Ya tambaye ta cikin rawar murya. Ikon Allah, daman yana jin Hausa. Kamar wani mace, ga kuma yadda yake furta magana za ka san Larabci ya zauna daram a bakin shi. "Zulina, please ki min magana ko zuciyata za ta daina zafi." Da yake ya yi adding kamar zai yi kuka. "Ya Mo," ta faɗa haɗi da faɗawa jikin shi, tsaf ya rungume tare da ƙanƙame ta, tare da sauke ajiyar zuciya. "Ba kai ba ne ka tafi ko sallama ba mu yi ba?" Ta ƙara faɗa tana mai ɓarkewa da kuka. "Zulina, ki yi haƙuri. Wallahi emergency aka kai NMC Special Hospital Alƙasais, shi ya sa na tafi, ki gafarce ni don Allah, ba zan ƙara ba. Kuma ki daina kuka in ba so kike ni ma na fara ba." Ya faɗa still voice ɗin shi na rawa, ga hannun shi sai yawo yake a bayanta. Ga idanun shi ma sun yi ja, alamun kuka yake son yi. Da sauri ta ɗago kanta because ta san halin shi sarai. "Ya Mo, na daina kuka, kar ka yi kai ma." Ta faɗa tare da ƙarasa breaking hug ɗin ta yi. Ya goge mata hawayen, ita kuma ta bashi best of her smile wanda duk sanda ta yi mishi narka mai zuciya yake yi. "Ina son ki sosai, Zulina." Ya faɗa cikin serious tone. "Ni ma ina son ka, Yamo. Excuse me, miss, you have a phone call." Wata ma'aikaciya ta katse su, karɓar wayar ta yi tana ganin mai kiran ta bari ya katse sannan ta ƙara kira. Tashi ta daga cinyar shi haɗi da jan hannun shi zuwa kan ɗaya daga cikin haɗaɗɗiyar sofas ɗin da ke edge ɗin conference room ɗin. Manya-manyan maganin manya-manya maganin ƙanana-ƙanana shi ne abin da wata ta faɗa daga ɗayan ɓangaren.
Matar aminin saurayina, ita ma ta faɗa. Wani irin dam ya ji a zuciyar shi, duk da ba a ranar ta fara faɗan wannan mummunar kalmar ba. In ji shi da faɗa. A hankali ya ƙare hannun shi daga cikin nata tare da resting bayan shi a jikin sofa. Limshe sexy eyes nashi ya yi yayin da zuciyar shi sai dukan tara-tara take yi. Manya-manya albishirinki, aka faɗa daga ɗayan side ɗin. Goro. Na ci wake fa. Ta faɗa cikin murna. Kuwa, da gaske kike? Wallahi Zuli Mo, I'm so happy. Wallahi Zulin Mo, I'm so happy. Ta ba ta amsa. Uwana, I'm also happy for you. Ki ce wa abokin saurayina ni ma ina taya shi murna kuma Allah ya sauke ki lafiya. Amin Zulin, ya mood ɗinki? Ya mood ɗina yana lafiya. Sanda ta yi magana ta tuna ashe suna tare. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ce ga shi ma ki faɗa. Gaisawa suka yi, ya mata Allah ya sauke ta lafiya because wayar hands free yake yi. Room 5, Sheraton Hotel, Wuse, Abuja, Nigeria. Ƙarfe 1:30 na yamma shi ne sound ɗin da ke tashi a cikin room ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, na kutsa cikin ɗakin don ɗauko rahoto. Abin da na tarar ne ya sa ni yin tare da jinjinawa a jikin ƙofa because wani na gani tare da wata yarinya mai tsantsar yake mata tsantsar mugunta tare da buga mata duka. Sararawa juna suka yi ba don sun gaji ba, kuma sai a lokacin na ƙare musu kallo. Fari ne kuma babu laifi kyakkyawa ne, daga ganin bakin shi zaka gane yana zuƙe-zuƙe saboda baƙin da ya yi. Ita ma macen fara ce tas 'yar duma-duma amma ba cancan ba. Ƙananan ido ne da ita kuma tana da ɗan tudun leɓɓa, babu laifi ita ma kyakkyawa ce. Yusra, ba za ki kwanar min ba? Ya tambaye ta. Oh, Dakil, ka dai san yau mijina zai dawo, saboda haka ba zan samu damar kwana ba. Ta ba shi amsa daidai lokacin da take sanya kayanta. Ni kike faɗa wa mijinki zai dawo? Ya tambaye ta cike da ɓacin rai. Wayyo masoyina, kai haƙuri, ba haka ba ne wallahi. Kawai dai bana son ya zargi wani abu daga gare ni, shi yasa kuma fa ya ce in ya dawo zai bani kuɗin da ka tambaye ni domin business ɗin da ka faɗa min za ka yi. Ta faɗa cike da kwantar da murya because ta san halin shi sarai. Okay, ya babies ɗina? Oh, na san yanzu sun dawo daga school. Bari na sauri na tafi. Ta faɗa daidai ta gama sa ɗan kunne. Yanzu sai yaushe zan sake ganin ki? Kar ka damu, zan kira ka a waya. Yauwa masoyiya, kuma kar ki manta da kuɗin. Ta yaya za a yi na manta da kuɗin masoyina? Kai ma ka san ba zan taɓa mantawa ba. Yana dawowa zan ce ya bani cek ɗin 2.5 million. Sai na karɓi kuɗin na kawo maka. Ta faɗa tana murmushin jin daɗi sanadiyyar ganin murmushin shi. Shi yasa nake son ki wallahi. Ni ma ina son ka. Ta faɗa haɗi da pecking ɗin shi sannan ta fita da sauri daga room ɗin. Waige-waige take cikin style har ta samu ta fita daga cikin hotel ɗin. Parking lot ta wuce sannan ta ɗauki car ɗinta kafin ta yi gaba. Freetown. Oyoyo mommy shi ne abin da wasu yaran da ba za su wuce 4 years suke faɗi ba. Oyoyo mommy's little. Ta faɗa lokacin da ta yi hugging nasu. Mommy, ina kika je? Ɗaya daga cikin yaran wacce ta kasance mace ta tambaye ta. Oh baby Farida, kin fiye tambaya. Ta faɗa haɗi da can hancinta ba tare da ta amsa mata question ɗin ba. Mommy, za mu sha ice cream. Namijin ya faɗa. My Farid akwai shan zaƙi. Ku bari mommy ta yi wanka sai mu tafi. Ta faɗa tana shafa kansu. Okay mommy. Umaiza shi ne sunan da ta ƙwara kira, da gudu wata yarinya ta fito. Na'am anty, ashe har kin dawo, to sannu da dawowa. Umaiza ta faɗa. Tsaki Yusaira ta ja kafin ta ce ina fatan kin kammala komai because na san ya kusa isowa. Eh anty, na gama. Ba tare da ta furta komai ba ta haura sama domin yin wanka. Daidai ta gama drying ɗin kanta da kuma sa kaya ta jiyo muryarsu suna ma daddyn su oyoyo. Wata wawan tsaki ta ja sannan ta feshe jikinta da turarukanta kafin ta ɗan saki face ɗinta da kuma shafa powder kafin ta sauko ƙasa. Daidai last stair ɗin ta tsaya tana kallon yadda yake ma yaran wasa. Aikin banza, ta faɗa a zuciyarta. Kamar an ce ya ɗago, caraf idon shi ya sarƙe a cikin nata. Wani irin daɗi ya ji ya ziyarce shi wanda ya sa shi mantawa da damuwar da yake ciki. Ina mugun son ki heartbeat, ya faɗa a cikin zuciyar shi. My heartbeat, na yi kewarki sosai. Ta furta haɗi da sakin yaran.
Ya ƙarasa wajenta sannan ya rungume ta tsam a jikin shi. Sai da ta limshe ido because duk da ta san ba son shi take ba, amma tabbas ta san ita ma ta yi missing ɗin shi. "Ni ma na yi kewarka, my man," ta faɗa cikin dariya because maganar ya yi nauyi a bakinta. "Ya hanya?" "Alhamdulillah, na same ku lafiya?" "Lafiya lau little, ku tafi ɗaki," ta faɗa wa yaranta. "Ya na ganka haka?" Ta tambaye shi. Wallahi mai Zulfan nan mayya ce. Wannan contract ɗin da nake sa ran zan samu maƙudan kuɗi kimanin $2 million, wai ita aka bayar. Wai ita aka bawa. Duk da yarinyar nan ta fi ni kuɗi a da, amma yanzu kan ba ni ba. Ba ni ba haɗa kaina da ita because ta zarta ni da yawa. Ya faɗa cike da ɓacin rai. Inna lillahi. Yanzu kana nufin wa'annan kuɗin wajen da suka faɗa? Ta faɗa cike da tashin hankali. I mana, amma ni kam duk wannan ba su suka ɗaga min hankali ba kamar shekarunta. Kamar shekarunta, she is 17 fa. 17 years fa ka ce? Ta faɗa cikin zare ido da tsananin mamaki. I mana. So yanzu ya kenan? Ta tambaye shi. Kamar ya? Kamar ya? Shi ma ya tambaye ta. Question with question. Ta faɗa haɗi da ɓata fuskarta. Oh, I'm sorry dear. Ki bari zuwa ƙarshen wannan watan idan na karɓi salary ɗina, tunda kin ga kuɗin da na ƙwallafa rai a kai ban samu ba. Ya faɗa da wani irin kalma mara daɗi. Nan da nan annurin fuskarta ya ɗauke cak. Na shiga uku, yanzu me zan ce wa Dakil? Shi ne tambayar da ta mawa kanta a cikin zuciyarta. Lobby, ki kwantar da hankalinki please. Idan na samu kafin ending zan baki. Ya faɗa because ko kaɗan baya son ɓacin ranta. Sai a sannan ta saki ranta, amma a ɗayan ɓangaren a zuciyarta har yanzu akwai fargabar abin da za ta tarar a wajen Dakil. Mu je ki taya ni wanka, ya katse ta. Haba, daga dawowarka za ka fara takura min, baka san na gaji ba ne? Ta faɗa cikin ɗaure fuska. Sarah, Sarah na, ki haƙuri, ai ban san kin gaji ba da ban miki magana ba. Ya faɗa haɗi da zaunar da ita akan kujerar falon. Allah mai yadda ya so. Shi ne abin da ta faɗa a zuciyarta. Burina, bari na yi wanka shaf-shaf na zo na mi, bari na yi wanka shaf-shaf na zo na miki tausa tunda kin ce kin gaji. Ya faɗa yana haurawa saman da sauri. Ni kam na ce ikon Allah. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin domin ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen labari mai ɗauke da ƙayatacciyar soyayya. Sai kun biyo ni a sannu za ku ji